Daga ɓarayin kudu shine mai wando jus da kyalle a ciki, sai shi almajirin bagon wanda kenan ga yanan daga ɓarayin Jamus shine mai bakin wando gajere. Rauni targaɗe karaya, Ubangiji Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ko ta 'yan bori sai Allah ya kawo ta. Ga damban ne sun taka turmi na farko tsakanin shi ala yake nan daga ɓarayin kudu shine mai wando da jan kyalle a jiki, sai shi almajirin bagon wanda kenan daga ɓarayin Jamus shine da bakin wando jis. Ga sunan dai, amma damban ku ne ba haka take ba, a biya su kawai. Yau ranar neman kuɗi ne, ga kunan ga 'yan kallo, 'yan kallo ga damban kuɗin ku ga sunan dai, an ce kowa ya taho. Alaye ya kai hari bai samu ba, almajiri ya ce ina kallon ka. Kai an yi rawa, kamar ya dawo, kai sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi kenan daga bayan kudu shine Alaye, ga nan da wando da kyalle a jiki, sai shi almajirin bagon wanda kenan daga ɓarayin Jamus shine mai wando jis baki.
Wayannan mutanen taimaka musu saboda ka tare musu.
Su dan yi haƙuri kashe wannan.
Saboda haƙƙin jama'a, ka yi haƙuri, ba wai mun da kai bane. Ba ka san haƙƙin jama'a yana da
Ga damban nan dai, sarkin yaƙi kenan yayi kuma almajirin bagon Ondo. Tashi zan. Kai, ya salam. Alaye kenan daga ɓarayin kudu, sarkin yaƙi kenan, sai shi almajirin bagon Ondo. Kai bawa kai. To yau fa za ku. To, ‘yan kallo kuma ga mai biki can gefe, a taimaka. Alaye sarkin yaƙi kenan daga ɓarayin kudu shine mai wando jis da jan kyalle a jiki, sai shi almajirin bagon wanda kenan daga ɓarayin Jamus shine mai bakin jis. To ga sunan dai, ga sunan dai ana jefa jefa. Kura uban nan kai ya sa an ƙone fa. Ya mutu ya dawo. Kai almajiri. Shi alaye sarkin yaƙin kudawa kenan. Ya lasa, ya lasa. Kai raba a ji a sha ruwa. Ga damban nan dai an taka turmi na farko tsakanin shi autan auta daga ɓarayin Jamus shine wanda yake yaro ga yanan da sanye da bakin jis da hula aka, sai shi shaƙe daga ɓarayin kudu shine mai ƙarfi ga yanan da jan kyalle a wandon shi. Rauni targaɗe karaya, Ubangiji Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ko ta 'yan bori ce muna so ku yi damba ba faɗa a nemi abinci. To.
Zai damban shirme ta ƙare. In kun tsaya kun yi mai kyau, 'yan kallo su biya ku. Yawwa. Ko ba a samu kuɗin buhun dawa ba, aka samu kuɗin tiyoyi aka tura ma tsoho zai shi albarka. Abiyas!
Wa to ga damban nan dai an taka tumi da farko tsakanin shi autan auta da ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus, a sai shi Shage na Jafar Kura daga ɓangaren a to kaza ta ga da Ubangiji Allah kiyaye. Ga damban nan kai da waye, ga damban nan, ga damban nan wa, ga damban nan mai jan wando ta, ga damban nan autan auta da ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus, Shage na Jafar Kura daga ɓangaren kudu. Kayya, ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan Shage daga ɓangaren kudu, autan auta na ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan cikin dambare. Kayya, kula uban nan, kayya, kayya, kai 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 yi saboda Allah da Annabi kan kula uban nan, kayya, kai, subhanallahi, subhanallahi, eh, subhanallahi, subhanallahi. Ga damban nan ta a sha ruwa. A a a a a, kai kai, ba kai ba Allah, bari in duba, bari in duba, bari.
Kai 'yan kallo, ga damban kuɗin ku na 'yan kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kudawa kun samu mayaka, saura ku ɗaura ku tsaya ku ƙara masu ƙarfi. Kai auta auta, ya aka yi ne? Ya aka yi ne? A buga wuta ta waɗe, a buga wuta ta waɗe, ba mu maca ku gawa mu ɗauki mai rai. Babban bura uban nan kai. Shaƙe kenan daga ɓarayin kudu, ga yanan yayi miro a hannun auta auta na autan ɗan Bunza. To ga sunan dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke dambe, ya aka yi ne? Auta auta ya buge shi.
Mai sako Alhaji Labaran mai taya. Alhaji Labaran mai taya uzuri. Alhaji Labaran mai taya uzuri ya ce a gaya maka Yusuf. Yalo ake son ka ɗauko mai tambarin.
To, ga damban nan an shiga turmi na farko kenan.
Kare a sarga da Ubangiji Allah kiyaye. Rabu hago Ebola daga ɓangaren kudu, sai shi na Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada.
Ga ta nan.
Kare a sarga da Ubangiji Allah kiyaye. Ga damban nan kuma kula uban nan kayya. Ga damban nan, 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 ga damban nan.
Ga damban nan dai. Kan rabe.
Ta ga shi dai.
Ga su nan dai. A koma fili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka matsa yana ganin ka, ga su nan dai. Dai to Buhari shagon yaro dan suru. An sa kuɗi.
₦2,000 kuɗi ya zama 12,000.
An ɗaga kuɗi da arewa an rasa wanda zai bahi. La ilaha illallah.
Ni ne ma.
Gashi yau ranar sati su kutum. Buhari kenan shagon yaro dan suru kenan gashi ya sauka. An sa dabban kuɗi kowa ya hana.
Na sama za su koma mata bawan sarki. Hankali, ka san ni ba zan fara asali ne. Kani ba ka ne, ba sai ka dawo.
Da kai da ɗan madara daga ɓangaren Jamus, damban ₦12,000
Ga damban kenan an taka turmi na farko tsakanin shi mai ƙarfin Ali Zuma kenan daga ɓarayin gudu maɗa shine dogo baki mai ƙarfi mai wando bulu da ratsin fari.
Ta ga damban nan.
Sai shi shago daga ɓarayin kudu ga sunan dai da hula a kai shine mai farin wando. To Ubangiji Allah ya kiyaye rauni targaɗe karaya, Ubangiji Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ko ta ƴan bori ce Allah ya kawo ta. Abinda muke so kenan dama. Ba magana faɗa.
To ga damban nan.
Yau ranar sati in kun tsaya kun yi damba mai kyau ƴan kallo su biya ku.
Ga damban nan. Dogo baran dage daga ɓangaren kudu.
Ga sunan dai, ga damban nan dai ana yi.
Mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren kudu ma da.
Yawwa.
Kare a targaɗe Ubangiji Allah ya kiyaye.
Shi wannan ya zo neman suna.
Ga damban nan hari fasawa ya aka yi ne. Kai dogo baran dage.
Shi da yawwa.
Ga damban nan.
Shagon dogon baran yake kenan daga ɓarayin kudu shine mai farin wando da hula.
Dogo baran dage daga ɓangaren kudu mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren kudu ma da.
Mai ƙarfin alizuma kenan daga ɓarayin gudu ma shine mai bulun wando.
Ga damban nan kare a targaɗe Ubangiji Allah ya kiyaye. Ga shi nan dai. To ga damban nan.
Rauni targaɗe karaya Ubangiji Allah ya kiyaye, amma Allah ya kawo faɗuwa ko ta ƴan bori ce.
Ga damban nan mai ƙarfin Ali Zuma. Gurmada na kallon ka, dogo baran dage kudawa na kallon ka. Wallahi wani ba zai dawo sai rana ta yau. Eh, ga damban nan. Ga damban nan dai. Ga damban nan dogo baran dage daga ɓangaren kudu mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren kudu ma da. Kan bari uban nan kayya. Idan an je can a dinga tsayawa. Ta ga damban nan. Ga damban nan. Faka faka za ka manne.
Kai ka ɗauko shi ba.
Ga damban nan an hura, an hura, a tsaya, a tsaya. Ta kai.
A gaya ma in ji gatan kowa Allah gatan kowa. Tambarin nan na Ebola yana so ka taɓo man shi. Ga 2,000 in kawo ma. Ya ƙara min kuɗi. Bismillah.
Ta ga shi nan dai. Ga damban nan. Ga damban nan dogo baran dage daga ɓangaren kudu. Mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren kudu ma da. Ga damban nan. Ga damban nan dai. Ka buɗe idan ka. Ga damban nan dogo baran dage daga ɓangaren kudu.
A koma fili, a koma fili.
Mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren kudu ma da. Ta an hura a koma. Ga nan kayya. Ga damban nan. Ga damban nan. Ga damban Mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren Gurmada, dogo bana dage daga ɓangaren kudu. Ga daban nan dai, ga daban nan, ga daban nan. Mai ƙarfin Ali Zuma, mai ƙarfin Ali Zuma daga ɓangaren Gurmada, dogo bana dage daga ɓangaren kudu. Kayya a saki ta wannan kayya ya kai to kuɗa.
Ba kokowa, ba kokowa. Abada Allah.
Ba na mun ruwa mai hawa. Mu da muke da lafiya, mun ga bakin ni ɗaya lafiya da lafiya mun ga shi kuma ga ɗauka mun da ba da mu ne ba. Mu a daure a ba mu dambe, mu a bace mana mu gani.
A yi haƙuri, yawwa. Wasan jika ne da kaka tsakanin Ebola da Bahagon Mai Takwasara. Da haka wannan tuba Isu makaɗinmu mawaƙinmu ba za ka ta da tuban nan ba a nan, don saboda ka san na ga wasu ɗan dambe wannan mahaukatan kalakan naka ana da ka ta tasu, to za ka kai mutane ka baro ka halaka mana aljan ɗan koko.
To, ga national chairman na ƙasa nan na bayani a harkar wasa.
Na gaya maka ba zan taɓa mantawa da halaka aljan ɗan koko da kai ba, dan ba wanda ya halaka aljan ɗan koko, kai ka halaka shi. Shi yasa wallahi ba zan taɓa mantawa ba, saboda ina yin aljan ɗan koko, amma ya ga ka ta kallon ka halaka shi su. To kaga ba zan ƙara bari ba. Kuma kaga Ebola Allah ya taimake shi ya tuba a cikin sa'a, kuma kallanganka yana neman ya mai da shi. To ba a nan ba, eh, ba a nan za a yi ba. Ban ƙi wakilin can a Kano inda ya tuba, sai ya koma can gidan sarki ɗan Liti ya tada tuban shi a can, amma bai yarda da Ebola ya tada tuban shi ba a nan, ko ba haka ba? Kuma jama'a, ina muku godiya kamar yadda ku ba mu haɗin kai, ake ba da goyon baya, 'yan dambe suke samun alheri. Ina muku godiya yadda kowa ya zo, Allah mai da shi gida lafiya. Yawwa, yawwa. Kuma 'yan dambe, ina ƙara gaya muku, wannan lokaci lokaci ne na anko na gidaje. Ku diba irin su a ɗan suna da gidaje, irin su babu 'yan sanda suna da gidaje.
Irin su shi Ebola ga shi ya bar dambe yana da gidaje, kuma ga shi yana sana'a hankali kwance. To an ko ake yi na gidaje, ko ba haka ba? Kun ga nauyi nan, yana da gida da iyali, kuma dan dambe ne wanda ya ritaya a nan gidan, ko ba haka ba? To haka ina ƙara kira gare ku, wallahi wallahi dambe ya riga ya canza, ko natsu, dambe ya zama sana'a sosai mai ƙarfi. Wallahi nan gaba sai kana da garanto ma za ka shiga damben, sai an ma garanto, kana da garanto wallahi sai mai garin garin kuma ƙara nutsuwa. Babbar dokanmu da muke yi, shaye-shaye ba mu buƙata, shaye-shaye ba mu buƙata ga 'yan dambe. Ku tsaya ku nutsu wallahi. Yawwa, ku kuma supporter, in kana son ɗan dambe ka ba shi kuɗi ko ka kai shi ga malami a yi mashi addu'a, ko ka ba shi kuɗi ya ba iyayen shi su mashi addu'a. Shi ne magana. Duk yadda kake kashe kuɗi a gidan dambe, wallahi idan kana hana ɗan dambe dambe, za mu haranta maka da shiga gidan dambe. Ba wai na nan gidan ba, ko a ina ne a Najeriya inda ana dambe kana hana dambe, to za mu iya haranta maka shiga gidan dambe ko a ina ne a Najeriya, ko ba ka ba? Saboda ina samun labari daban-daban, saboda supporter wasu muna ganin mutuncinsu. Ko miliyan kake kashewa a gidan dambe ba abin da ya dame mu da ita, saboda mutane ne suka zo da yawa ga su nan baki ɗaya, ba dan mutum ɗaya ba, kowa ya biya ya shigo don ya kalli wasa. Amma kai kadai ka zo ka haɗa ɗan dambe ka kashe mai zuciya, ka hana shi yin dambe. Duk inda ku gani yan kallo, mu yan kallo muke so, in babu ku babu. Yawwa, to za a taka dambe, idan babu ku babu. Don haka duk mai hana maku dambe ba za mu shirya da shi ba. Yawwa, illa iya.
Ga damban nan an taka turmi na farko tsakanin shi Usama daga ɓarayin Gurmaɗa.
Ubanka ne Audu, babanka ne Audu. Kai, la ilaha illallah. Bayan sallar isha'i, gidan nan wani biki na yara na sallar layi.
Ga damba an taka turmi na farko. Farko.
Sai ka shawara su ne gida ka dawo.
Usama shagon sojan kyalli daga ɓarayin Gurmaɗa shi ne fari mai dada.
Ina ni ba ga mai tafasara yake? Yana yana. Ba ga fito muna neman ka. Yawa, ina shi da ba ga Ebola. To fito sai na shawara da kutukuna. Ta, ya kai ne, kai ya gadan ban nan.
Ina za ka?
Gadan ban nan, gadan ban nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na balangana daga ɓangaren Jamus sai shi saba daga ba. Ka faɗi mana. Abdullahi ba ka faɗi ba ka huta.
A dawo hili.
Ta, a kan balangana kenan daga ɓangaren Jamus sai shi Usama.
Ga sunan dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka faɗi, ka faɗi da uwarka. Ba ka faɗi ba. Ka faɗi mana. Na ce ka faɗi da uwarka. Ka faɗi. To yi kenan ka faɗi. Ka faɗi to. Na ce ma ka faɗi ka huta ka yi. Ta ga nan nan. To muna neman rabu ba hawa ya bala muna neman ba fili muka ban muna ihu banza. Ana neman yan dambe, ana neman ba mai kwasara. Ba mai kwasara. Ku zo za ku yi magana ku da ku.
A koma hili, a koma fili.
Akwai sabo, la ilaha illallah. An gama to yayyo shi kenan.
Usama kenan ya buge shagon, Usama ya buge da shi, ya kai haƙuri, kadara ta zo maka yau da gobe sai lillahi.
A gama la.
Nawa makashin maza maza kan ƙarshe.
Yaƙi mai kada gidan
Ga damban nan an taka tsakanin shi dan madara kenan daga ɓarayin Jamus, sai shi Buhari shagon yalo dan suri kenan daga ɓarayin Gurma da shine mai jara ja da bakin wando. Dan madara daga ɓarayin Jamus shine mai gajeren wando jis da jan kyalle a ciki da hula saki a kai.
Ta ina ta ina ta ku.
Shi kuma Buhari shagon yalo dan suri ga yanan da bakin wando da dara a kai.
A to ga dan nan. Dan yelan Buhari dan madara.
To ga su nan dai.
Kare ya targade Allah ya kiyaye faɗuwa ta mutu dai Allah ya kawo ta. Kowa ya sai dan ya sai faɗuwa. Taku. Ka je gurin ba gwamnati ba tana ba ka labari. Ta ga dan nan cikin damba ne Muhammad Sani na gargada sa'i daga cikin damban. Hafiz na Adamu Gwanja na Gandu da Kano sa'i daga cikin damban. Ga damban nan dan madara Buhari shagon yalo. Dan madara Buhari shagon yalo cikin damba ne kowa ya san ya yi sanyin kasa. Wallahi da kai sanya ya ce sanyin kasa. Ha la ilaha illallah ana dafa dafa. Ana dafa dafa. Ina so daga damba da hawa kari wanda baya nan. Wallahi ya ce ya gane baya nan. Hassan gudunan sa'i daga cikin damban. Sa'i daga Cikin dambe a biya ka. Ga damban nan, dambe sai da hawa zara. Ga damban nan, Buhari shagon yalo dan madara daga ɓangaren Jamus, sai Buhari shagon yalo. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti da Allah ya kawo ta. Ga damban nan, har yanzu gida bai ɗau ihu ba. A biya, a biya yan kallo, yan yawa an ana irin wannan yan kallo za su ihu. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ya dai da kafa a dambe, wallahi mai rabon gwada ya kaya. Autan auta ya riƙe baki, ya ce me zai gani, ya ce me zai gani. Autan auta ya ce me zai gani. La ilaha illallah. Ga damban nan, sun damba ne, sun damba ne, sun damba ne. Allah ka mai rabo sa'a. Dan madara shagon yalo Buhari. Aha, an mutu wallahi, an mutu, an kai da kansa, an gama.
A yau kaddara ta zo ma dan madara, sai ka yi haƙuri. Dama makashin maza maza kan ƙarshe. Babu komai, ai dama mamashin maza maza kan ƙarshe. Ba damuwa ba, yau da gobe sai Allah.